Ce magana ta gaskiya, baya ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake sarar da ku a cikin wannan channel din namu na Salinga Pi Network. To kamar yadda aka sani, a wannan channel din muka kawo muku abubuwa ne da ya shafi ainihin cryptocurrency da dai kuma ainihin sauran sababbin abubuwa wanda zamani ya kawo. To ganin haka mukan ɗauko wa'aisu da suka san wannan harkoki domin su ainihin mana bayani, domin mu san yadda za mu yi wannan abubuwan, abin da ya shafi su mining ne da ainihin makamantansu. To yau ma dai muna tare da Malam Idris Agilu. Malam Idris, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka da shigowa. Madalla.
Ya sani.
To, Malam Idris, kamar yadda ka sani, abubuwa sun tafa faruwa da makamantansu. Har an zo an yi Pi Day, an yi KYC, an saki mutane KYC da dama da makamantansu. To amma wa'insu kuma sai muka lura suna ta sayar da ainihin Pi ɗinsu. Wa'insu kuma suna ta sayar da Core ɗinsu. Wanda yake ana ganin cewa in ba hankali ba tarihi ne zai maimai da kanshi. Me yasa nace tarihi zai maimai kanshi? Saboda Bitcoin, abin da ya faru kenan. Mutane suka wulaƙanta da Bitcoin ɗinsu, daga baya kuma suka zo suna da na sanin me yasa muka yi haka. To mu ba ma so ainihin mutanen mu su sake wannan kuskuren, shi yasa mukan so mu riƙa yin shirye-shirye domin mu fargar da su cewa waɗansu ire-iren ku fa sun yi, yau sun zo suna cizon yatsa. To ku riƙe abun. To ban san me zaka ce ma al'umma, musamman ma masu wannan harka ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A shi dangane da wannan harka ta cryptocurrency, harka ne wanda duk wanda ke sha'awanta da wanda ke cikinta, to ya kamata ya san wasu abubuwa ma kafin ya fara ta. Idan mining kake yi a waya ko kuma kana sa kuɗi ne ka siya, ya kamata akwai abubuwan da ya kamata ka sani kafin ka shige ta, saboda kar ka shige ta da ka. Yanzu kamar mu ɗauki ɓangaren masu mining. Kaga masu mining, ya kamata a ce duk wanda ke mining na wani cryptocurrency, kowane iri ne, ya kamata a ce ya san cewa abu biyu ne dalilin da ya sa aka ƙirƙiri mining na waya. Abu na farko, su masu project ɗin sun zauna sun yi lissafi cewa ba wani project da yake samun community sama da yawwa sama da project ɗin da aka ƙirƙire shi ta mining ɗin waya. Wannan project ɗin ya fi kowane project samun community. Saboda kafin fitowar mining na waya, coins wanda yake da yawan holders a duniya, wanda ya zo ya kera kowanne, shine Shiba Inu. Shine a lokacin yake da holders sama da mutum miliyan 2 A duniya.
a duniya.
Kaga yana da mutum miliyan 2 a duniya, amma ana jinjina mai saboda ya samu holders. Sai suka ankara, to sai ka ga project ya fito, amma sai ka ga cikin ƙanƙanin lokaci ya samu community 5,000, ai miliyan 5, miliyan 10, Miliyan 20.
Ya ma fi wancan.
Ya fi wancan da ake sa kuɗi a siya. To yanzu suka gane kuma shi kowane project community suke riƙe shi. Kowane project na cryptocurrency community suke riƙe shi. To su sai suka je, to bari su tara ma wannan project din nasu community ta hanyar ba da dama a yi mining din shi a waya. To wannan dalili na farko kenan. Sannan dalili na biyu, ga wanda ke sha'awan ya shiga harkan cryptocurrency bai da kuɗin da zai sa ya siya, to gashi an kawo mai hanya, in dai yana da waya zai iya mallakan cryptocurrency ta wayan shi. Wannan dalilin su ne manyan dalilai. Duk wani dalili bayan wannan yake. Kai kana sha'awan harkan crypto, ko kuma watakila ma kana da kuɗin amma kana tsoro ka sa kuɗinka saboda volatility da kasuwar take da shi. To sai aka ce to ga dama ta samu, ka zo ka yi mining a waya. Ka yi mining a waya, za ka mallaki cryptocurrency kyauta ba tare da ka sa ko sisi ba. Aiki kawai za ka yi. Shi aiki za ka yi, ba kuɗinka za ka sa ba. Aikin ko shine, na farko, ba za ka iya mining ba sai kana da babban waya. Na biyu, in kana da babban waya dole sai kana da data.
Na uku kuma sai ka ba da lokacin ka, ko yaya ne, ko na sakan 5 ne.
Ta aiki.
Yawwa, to wannan shine aiki. Wannan aikin da kake yi, wannan coins ɗin da ake baka, to shine ake biyan ka ladan aikin ka. So wannan shine babban dalilin kirkiran a wannan cryptocurrency mining.
Abin da nake so yanzu mutanen mu su gane cewa, ko kuma in tambaye ka, shin wannan harka mutum zai shige ta da dan yayi kuɗi yanzu yanzu, ko a'a yakan ɗan ɗauki lokaci?
A wannan ai duk wanda ya san harkan crypto, manya-manyan ma da suke sa kuɗi a ciki, manya-manya wanda suke sa kuɗi da ƙananan, ba wanda yake shiga harkan crypto domin ya samu kuɗi yanzu yanzu. Kaga wancan kuɗi ya sa ma, amma shi kanshi ya san cewa crypto ba abu ba ne da yake bada kuɗi yanzu yanzu. Sai dai amma idan ya tashi baka kuɗi, zai baka kuɗi ne wanda wani ma in an gaya mai kuɗin da ka samu zai ce ƙarya ne. To haka harkan crypto yake. To shi yasa duk wanda ke wannan harkan, da wanda ke so ya shiga da wanda ke ciki, ya kamata ya san abubuwan da ya kamata ya sani ga dangane da harkan ma kafin ya fara.
Abin wasu abubuwa ne?
To shi kaga crypto yana da abubuwa, yana da rassa guda shida, wanda kowanne akwai ɓangaren da ya ƙware. Duk wanda ke harkan crypto zai wahala kaga ya haɗa duka wa'annan abubuwa guda shida.
Network ne, lalle babban zance.